Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu ne. Bidiyon mu ne bidiyo ce mai matukar amfani. Kamar da kaga title na wannan bidiyo din, yana da kyau idan har ka samu dama ganin wannan bidiyo, kaga wannan bidiyo daga farkon ta har ƙarshen ta. Na tabbata wannan bidiyo ta maka bayani akan wa'insu hanyoyi da ake satan kuɗin mutane ba tare da sun sani ba. Wani lokaci kuma ma da sanayyan su, kawai irin rashin kula ne da kuma irin ana musu wayo a damfare su ake satan su. So a cikin wannan channel din muna ɗora bidiyo abubuwa da suka shafi technology, yanda zaka kula da wayarka, abubuwa da dama, sabbin waya idan suka fita, duk wani abin da ya shafi technology muke koyarwa a cikin wannan channel din. So domin kasancewa da irin darussuka da muke yi a cikin wannan channel din masu matukar amfani sosai, idan har baka mana subscribing ba, ka yi ƙoƙari a kasan wannan bidiyo ka je ka dan danna mana rubutu mai alama subscribe, sannan kuma ka danna alamar kararrawa domin ka ringa samun tunatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, ka kuma yi liking na bidiyon, ka kuma yi sharing na bidiyon da yan uwa da abokan arziki. Wannan abin da zamu faɗa cikin wannan bidiyo in abubuwa ce masu matukar amfani. So ya kamata idan har ka samu daman ganin wannan bidiyo, ka tura ma yan uwanka da abokan arziki su ma su samu gani, su samu karuwa daga cikin wannan bidiyo. Ba tare da bata ma lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai sai. Na tabbata a ko ina kake a yanzu kana da labarin yadda mutane suke damfaran wa'yansu ta hanyar social media, ta WhatsApp, ko kuma su kira ka ko su ma message ko wani abu makamanci haka, daga bisani a damfare ka, a kwashe kuɗaɗen ka da suke cikin banki. So wayannan abubuwa suna faruwa ne saboda wasu dalilai wanda za mu yi magana akan su a cikin wannan bidiyo ɗin. So amma kamin nan mu je magana akan wayannan dalilai ɗin, a duk lokacin da zaka ringa yin wani abu, ka ringa yin shawara. So a duk lokacin da zaka yi harka ta kuɗi da mutum, ka ringa yin shawara da mutane, ka samu masana, ka musu magana, ka tambaye su shin wannan abu haka yake ko kuma ya abin yake. Kada kawai kai sai ka tura mutum kuɗi don ya ce ka tura mai ko wani abu makamanci haka. So kamar yadda na faɗa cewa a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan hanyoyi da za ake damfaran mutane. Daga cikin hanyoyin da ake damfaran mutane akwai hanya da aka fi sani shine, daga cikin wayannan hanyoyi akwai hanya da muka fi sani shine irin mutum zaka ga ya tura maka message ta wayarka, sai ya ce maka kan cewa ATM card naka yayi expire, su daga Central Bank ne, so don haka ka kira wannan number domin a samu a maka activating, ko a ce ATM card naka ya mutu, ko kuma ATM naka na da matsala ko wani abu makamanci haka. Za su kira ka su ce to ka tura musu bayanai. Za su tura maka message cewa ga number da zaka kira, manaja ne daga Central Bank ko wani abu makamanci haka, ka kira shi domin a gyara maka wayannan matsaloli naka. So daga zaran ka kira shi domin a gyara maka wayannan matsaloli, shikenan za su tambayi bayanai daga gurinka, misali irin wani banki kake aiki da shi, wai sunan bankin ka da account naka, sannan kuma da ATM card naka. Da su ce ka ba su nambobi da yake gaban ATM card naka da kuma nambobi da suke bayan ATM card naka. So wayannan abubuwa duka suna da babban hasari. Idan har ka kuskura ka ba mutum wayannan abubuwa, zai saci kuɗaɗe daga cikin account naka, wanda kuma ko da ya saci kuɗaɗe daga cikin account naka, ko da ka je banki, banki ba za su iya maka komai ba saboda da sanayyan ka aka yi. Ta yaya ya zama da sanayyan ka aka yi? Shine ka tura musu bayanai da suke bukata, misali shi PIN na ATM, account number ka da sauran BVN naka da sauransu. So a duk lokacin da mutum ya tambaye ka tura mai wani abun ka da ya shafi banki, misali irin BVN da wayansu abubuwa, ka tabbatar da mutum ne wanda ka sani, bare damfare ka ko ya cuce ka ba. So wayannan idan har ka iya kulawa da irin wayannan abubuwa, to shikenan zaka wuce gurin, bara a maka irin wayannan abubuwa. Sannan abu na biyu kuma, shi ma yana yawanci a cikin WhatsApp nake kallon wayannan abubuwa. Za a ga mutum ya tura maka abu, sai ya ce maka su suna wata harka ce ta Bitcoin, cryptocurrency da sauransu. Mutum ya ce maka investing na ka saka 10,000, bayan minti 45 ko awa ɗaya za ka ga kuɗinka ya dawo 20,000 ko 30,000 ko wani abu makamanci haka. So duka wayannan babu wata hanya da za a ce maka ka saka 10,000, bayan minti 45 da 20,000. So duk wata harka ta crypto ko Bitcoin ko waye, duk wayannan harka ce legit, ma'ana harka ce da suke da kyau, za ka iya yin su idan har ka san yadda ake yi. Idan baka san yadda ake ba, abin da za ka yi shine ka je website nasu ka karanta, ko kuma ka samu wani wanda yake maka bayani ya saka a hanya. Su ma ba wai investment suke su saka kuɗi su jira haka kawai kuɗin ya girma ya karu ba, a'a, ba shine abin da suke ba. Abin da suke shine za ka ɗauki amfani da kuɗinka ne ka je ka siya wata currency, sannan kai kuma ka jira wannan currency ɗin ko ta tashi, ko kuma idan har currency lokacin da ka siya za ka je ka siyar da wani guri da tsada ka samu riba. So wannan shi dai harka ta Bitcoin ko wani abu makamanci haka. Za ka iya ka sayi Bitcoin, kana tara Bitcoin, kana tara, ka je ka sayar domin ka samu riba ko wani abu makamanci haka. Amma mutum ya zo maka da magana cewa kai investing na 60,000.
Yanzu zai dawo dubu nawa, zai dawo dubu kaza bayan minti 45. Duka wannan ƙarya ce. So yawanci kuma yadda suke a WhatsApp group ne, zaka ga kawai a take an yi hacking na mutum, sai a dinga tura masa abubuwa zuwa wayansu group group da yake domin a samu a damfari mutane. Wayansu suna fakewa da sunayen wayansu manyan kamfanoni ko kuma kamfanonin da suka shafi irin harka ta transaction din. Misali, irin kamfanonin da wayansu baran iya kiran sunayensu ba, amma dai yana da kyau duk time da mutum ya zo maka da magana cewa ka saka kuɗi ka jira kuɗin ta tashi, to wannan abu ni da nan na gaya maka kada kuskura ka yi, face idan har wanda za ku yi wannan abu da shi ka tabbata ka san shi kuma ya tabbata kuɗin ka ba zai samu matsala ba, za ka iya yi. Amma idan har baka san mutum ba, kawai kun haɗu a WhatsApp group ka ce ya sa maka kuɗi ko kuma ka sa mai kuɗi, kuɗi ya dawo dubu kaza dubu kaza, to kar ka fara, ban baka shawaran yi ba. Wani kuma daga cikin wannan hanyoyi shine mutum zai iya tura maka irin link ta WhatsApp, ya ce maka cin cewa gashi gwamnati tana ba da kyautan kuɗi, ana ba da tallafin corona, ana ba da, gwamnati na ba da tallafin kaza ko tallafin kaza ko tallafin kaza. Idan har gwamnati na ba da wata tallafi, gwamnati ta yi sanarwa a gidajen rediyo da kuma inda za a samu wannan tallafi. Idan har kuma yanzu irin yan power ne da sauransu da waye, duka za ka samu akwai maganganu na gaskiya daga gurin gwamnati a jaridu da rediyo da yawancin kafafen ba da labarai na gwamnati, za ka samu wayannan abu. So amma irin mutum ya tura maka link ya ce maka kan cewa gashi gwamnati na ba da tallafi, ka je ka cika da BVN naka da waye waye naka duka, so irin wayannan sukan iya zama hatsari. Za ka iya zuwa ka cika, daga bisani a bi account naka a yashe maka duk wayansu kuɗaɗe da suke account naka. So ina roƙon ka kula ga duk wanda zaka ba wani account details naka ko number ATM naka ko wani abu makamanci haka, ka kula da kan cewa ka san waye kake ba wa ATM naka, waye kake ba wa BVN naka, waye kake ba wa duk wayansu details naka na banki da sauran abubuwa da suka shafi tsaro wanda ya kamata ana kulawa da su. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo, sannan wannan bidiyo za ta maka matuƙar amfani sosai. Idan har ka bi wayannan hanyoyi da muka faɗa a cikin wannan bidiyo, za ka samu ba wanda zai maka scamming naka ba, wanda zai saci kuɗinka a banki ko wani abu makamanci haka. Ba tare da ɓata ma lokaci ba, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Na gode.